بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا حسين بن الحسن قال حدثنا ابن عون عن نافع عن ابن عمر قال: اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا. قال: قالوا وفي نجدنا؟ قال: قال هناك الزلازل والفتن وبها يطلع قرن الشيطان. الحديث. حدثنا محمد بن المثنى، محمد بن المثنى يا زنتدمو. قال أخبرنا شعيب، يتشي شعيب يا جاي منا. قال أخبرنا أبو الزناد، أبو الزناد يا جاي منا عن عبد الرحمن، يا كبر عبد الرحمن الأعرج. باشي بني. حدثنا محمد بن المثنى، محمد المثنى يا زنتدمو. قال حدثنا حسين بن الحسين، حسين أو حسين يا زنتدمو. قال حدثنا ابن عون، دان عون يا زنتدمو. عن نافع يا كربو daga نافع، shi kuma ya karbo daga Abdullahi dan Umar. Qala ya ce maza Allah ya ce Allahumma barik fi shamina, Allah ka sa albarka a cikin Shamu ɗinmu, wa yamanina, wa fi yamanina, da Yaman ɗinmu. Qalu, sai wasu sahabbai suka ce wa fi najdina, da Najd ɗinmu ma. Kada sai ce hunaka zalazilu, ai daga Najadu ne za a samu girgiza ta zukata, za a samu girgiza ta zukata, ma'ana za a samu fahimtoci waɗanda za su zo su girgiza zukatan bayin Allah. To kaga a can aka haifi Muhammad bin Abdul Wahhab, a can aka haife shi. Wa biha yatlu qarnu shaytan, kuma kahon shaytan a can zai hudo. To kaga wannan kamar yadda na tunatar da mu cewa girgizar kala biyu ce. Girgiza ta ƙasa da kuma girgiza ta zukata. Yawwa. A ita Najadu gari ne kafin wannan manzo Allah ya wannan maganar a kanta. To akwai wani abin da ya faru a kanta. Gari ne mai mutane masu hankali kuma masu muru'a. To sai mutanen Makka suka tsananta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ce lamarinsa ya kai masu iyaka, ya kamata su zauna su yi shawara ta ƙarshe akan Annabi. Sai suka ce za su zo a Darun Nadawati, gidan da kakansa ya gina ya kafa shi, shine majalisa ta shawara ta Qurayshawa. To sai aka sa doka wajen wanda zai shigo gidan. Na farko dai duk wanda bai shekara 40 ba, fahimtarsa ba ta nuna ba, kada ya shigo. Sai ɗan shekara wanda ya kai shekara 40 zuwa sama. Kuma sai manyan gidaje na Makka su ake nema. To ana nan an soma shawara, sai ga wani tsoho ya zo zai shiga. Sai masu gadi suka ce a'a malam, Abul Hakam ya hana, ya ce kan mu bar kowa ya shiga.
Ya ce haba 'yan samari, ku banni na san abin da za a yi shawara, shi ya kawo ni, zan ba da gudunmuwa. Malam ba za ka shiga ba, mu doka muke, muna bin doka ne, abin da aka gaya mana shi muke aiki da shi. To sai Abul Hakam Abu Jahil sai ji hayaniya, sai ce da Allah ina zuwa, bara in ji na ji hayaniya, ban san ko menene ba. Sai ya fito ce kai menene kun dame mu da hayaniya? Yace wannan tsohon ne ya zo ya ce wai lola ala dole sai ya shigo. Sai Abu Jahil sai ya dube shi da kyau, sai ya ce eh wannan tsohon Najadu ne, ku bashe shi. To ai asalin magana kenan. Yace tsohon Najadu ne, ku bashe ya shigo. Saboda mutanen Najadu da mutane ne masu basira. In dai ana magana ta basira, to in aka gansu sai a ja su a jika. Yace a ku bar shi shigo, tsohon Najadu ne. To da ya shigo sai Abu Jahil ya gabatar da shi, yace to jama'a, wannan muhimmiyar shawara da zamu gabatar, mun samu bakuncin wani tsoho daga Najadu, saboda haka zan ba shi dama ya shugabanci wannan zama, saboda yadda aka san mutanen Najadu yadda suke wajen kaifin basira in ana son a shirya kitimirmira. Shikenan ya zauna kan kujerar shugabanci. Sai wani ya ce ciyaman ina da shawara. Ya ce to ba me yayi shawararka? Ya ce ni abin da nake gani, tunda Muhammadu ya matsa mana sai mun bauta wa Allah shi kadai, sai mun karanta Alƙur'ani, sai mun yi sallah, sai mun daina shan giya, an daina zina, an daina caca, to mu ba za mu lamunci wannan ba. Shawara ta abin da za mu yi da shi, mu gina ɗaki mu sa Muhammadu ciki, ba ƙofa ba taga. To kaga idan zafi ya dame shi shikenan sai mutu mun huta da shi. Sai a shaidan abun nan tsohon Najadu sai ce kai dai ko kiwon awaki bai kamata a baka ba a Makka, balantana a saka cikin shugabanni. Kai baka san Muhammadu abin da ya sa bai samu nasara ba saboda danginsa ba su goyi bayansa ba ne, amma a ce gashi suna ji suna gani Muhammadu yana ciki kuma su bari har ya mutu, sakarkari ne su, rusawa za su yi su ba shi goyon baya su taso su yaƙe mu. Wannan ba shawara ba ce. Sai wani ya ce ciyaman ina da shawara. Ce to me shawararka? Ya ce ni abin da nake ganin za a yi, kawai mu samu raƙumi zautacce guda biyu, zautattun raƙumi guda biyu, ɗaya mu ɗaura masa ƙafa da hannun Muhammadu, wannan ma mu ɗaura mu sai mu kora su, kaga da sun tafi sai su kashe shi, kaga idan suka kashe shi kaga mun huta. Sai tsohon Najadu ya ce kai ma a Makka bai kamata ko kiwon awaki a baka ba, domin ƙwalwarka ba ta caji. Kai baka san daɗin bakin Muhammadu ba, wanda awa dabbobi ma suna jin maganarsa. Ka sani idan aka tafi ya su tsaya dabbobin ya yi masu magana su kwanci, ya kwance kansa kuma ya hau ya tafi ya samu wasu mutane can a zo a yaƙi Makka. Wannan ai ba tunani ba ne. Ce wannan ba tunani ba ne, wannan shawarar ba ta yi ba. Can sai Abul Hakam Abu Jahil sai ce ciyaman ina da magana. Ya ce to Abul Hakam. Ya ce ni abin da nake ganin za mu yi wa Muhammadu abu ɗaya ne. Ya ce to mene ne? Ya ce mu duba gidajen da muke da su Makka, mu ɗauko zaratan samari ɗaya-ɗaya, mu samu saiful yamani, takobin da ba a ci masa tauri, mu ba kowanensu. Ai mun san kullum Muhammadu ya fito sallah, sai mu jera su a ƙofar da yake fitowa. Yana fitowa sai su yi masa mutum ɗaya. Kaga mutum ɗaya aka kashe, Ƙarshe abin da za a nema sai a nemi diya ta mutum ɗaya, sai mu tattara mu ba da diyan mutum ɗaya, magana ta mutu. Sai shaiɗan ya tashi tsaye, yayi tafi, yayi tafi, aka yi tafi, ya ce wannan shawarar ta Abul Hakam ita ce shawara, ita za a yi. To shikenan aka tashi za a yi haka. Da daddare an samu wa'annan samarin duk an ba su takubba, sun tsaya a ƙofar gidan Annabi. Mala'ika, sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce da shi, Allah ya ce in gaya maka ga abin da aka shirya, ga abin da aka shirya, ga abin da aka shirya, amma ka fita, idan za ka fita ka tofa musu Yasin zuwa la yubsirun. In ka tofa musu wannan, ka karanta ka tofa, duk Allah zai sa musu bacci. To da manzon Allah ya tinkaro sai ya karanta sai ya tofa musu, duk sai suka kama bacci. Tabbacin sun yi bacci, sai manzon Allah ya iya danƙi ƙasa yake zubawa akan kowa, akan kowa, akan kowa, akan kowa. Haka ya wuce suna bacci, ya je ya yi sallarsa, ya samu Saidi Abubakar suka fita. Da suka fita, rana ta yi gajagar irin wajen ƙarfe 9:30 zuwa 10 ɗin nan, har ma zafin rana ya so sa su gumi. Wani ya zo ya dinga taɓa sai na kai kai lafiya lafiya, me ka ku nan ne? Ya ai Muhammadu muke jira ya fito mu kashe shi. Ya ce wani Muhammadu ba ku ganin rana? Muhammadu ai ya kama gabansa. To shine sai suka tashi a firgice, suka je aka gaya wa Abul Hakam, Abu Jahil, aka ce ranka yadda abu ya ɓace. Ce me ya faru? Ce ai Muhammadu dai ya gudu. Ya gudu? Kuna mi? Wallahi ai ranka ya daɗe, mu dai wallahi ba mu ankara ba, mu dai sai muka ji kawai muna bacci. Kuma Muhammadu da ya zo ma dan ma wani wato ya ga cewa dai ya fi ƙarfinmu, har ƙasa ya zuzzuba mana, kowa a kansa da ƙasa. Sai da wani ya zo ya tada mu da kyar muka tashi firgigit. Ta sai Abu Jahil ya ce ana kiran gaggawa a Darun Nadawati, ana kiran gaggawa. Aka je duk wani babban mutum aka ce kira ne na yanzu yanzu nan. Da aka taru ya ce to ga abin da ya faru, Muhammadu ya gudu, ko ba mu san inda ya tafi ba, zai je ya jawo mutane a zo a yaƙe mu, menene abin yi? Sai suka tsaya akan cewa to shi kenan yanzu a dokarsu ta ƙasarsu Makka, Muhammadu ya zama wanted, ko dare ko bare a zo da shi. Kuma wanda ya zo da shi yana da raƙumi 100 ja, raƙumi 100 ja. A'a, suna da bambanci. Kamar yanzu ni yanzu ban san motar da ta fi tsada ba, da sai ce kamar mota wance da wance. Marsandi har yanzu ta tana gaba? To kamar Marsandi ce da na irin motar nan wacce ake da lada motar lada boko. Haba, a wacce ake yin ta abin nan. Ha? Volkswagen, Volkswagen. To kamar Marsandi da Volkswagen bambancin su kenan. Yawwa, yawwa, to bambanci ya fito. Volkswagen da Marsandi ai kaga da bambanci. To haka jan raƙumi yake da waninsa. To da aka zartar da wannan shawara, Suraqatu ya ji labarin, sai ya zo ya samu ana zaune, sai wani ya faɗi magana. Sai ce to, sai ce da Allah jama'a zan shiga zan ɗan fito da Allah, ina da wata buƙata. Da ya shiga gida sai ya ce da baiwarsa, kai wance ɗaura man doki ki fita da shi ta bayan gida, kai shi waje kaza zan zo in same ki. Saboda wannan abin da ya ji yana son shi zai samu raƙumi 100. To saboda haka sai ya dawo Ana nan zaune sai dai sake bagarar da mutane. Ya ce wallahi ina dai da wata buƙata, zan ɗan shiga dai cikin gida. Ya shiga, ashe wuce ya yi can. Kawai ya hau doki sai ya zaga, sai ya bi inda sun annabi suke. Yana ta tafiya, yana ta tafiya. An bazu ana ta nema ko ina. Can sai dai Abubakar, dama shi da suka tafi da annabi, ya waiga gaba ya waiga ba. Ya ce Abubakar, me kake damun kanka ne? Ya ce annabi bari, ba ta kaina nake ba wallahi. Ni an kashe ni an kashe mutum ɗaya, amma kai an kashe ka an kashe al'umma, an yi wa al'umma asara. To sai ya ga Suraqatu, ya ce annabi ga Suraqatu nan fa ya biyo mu. Ya ce ƙyale shi, ƙyale shi. Da ya zo sai ga shi ga su annabi tsakanin su ba nisa, ya ce Suraqatu ina za ka? Ya ce Muhammadu kaji kaji abin da aka yi, gaskiya wajen ka na zo kai nake nema. Ya ce Suraqatu Allah ba zai ɗora ka a kaina ba. Ya ce za ka koma ko ba za ka koma ba? Ya ce to ai Muhammadu, ya ce ka koma ya fi ma sauƙi. Ya ce to, ya koma sai ya tuna da raƙumi 100 sai ya dawo. Yana dawowa sai manzo Allah ya ce ƙasa kama shi. Ƙasa ta kama shi. Dokinsa ya nutse, afafuwan dokinsa zuwa gwiwa suka nutse. Ya ce Muhammadu na san wannan kai man wannan, ya haƙuri dan zumunci, dan kasancewa ta ɗan maka waye waye. Annabi ya ce to Allah ya ƙyale shi. Sai dokin ya yunkura sai ya fito. Ya tafi sai ya tuna da raƙumi 100. Ya ce kai ai zan zama sakare wallahi. Ga mutanen na samu kuma raƙumi 100 yanzu yanzu ne in zama tajiri. Sai ya dawo. Da ya dawo manzo Allah ya ce ƙasa kama shi. Ƙasa ta kama shi, dokin nasa ya rinka nitsewa, ya rinka nitsewa. Cinyoyin dokin suka nemi za su nitse. Ya ba annabi haƙuri. Annabi ya haƙuri sai ya abun nan. Ya ce Suraqatu in ka dawo wutar jahannama za ka wuce. Ya ce Muhammadu ba zan dawo ba, amma ina so lamarin nan na san naka Allah zai bayyana shi. Me za ka yi man alkawari? Ya ce Suraqatu me za ka ce idan muka ci Kisra da yaƙi, kamban sarkin Kisra aka ɗora maka shi? Ya ce ni ɗan ƙauyen ƙayau ɗin nan. Ya ce kai fa za a ɗora maka shi. Ya ce to rubuta min wannan. Manzo Allah ya rubuta ya ce in aka ci Kisra da yaƙi kamban a ɗora wa Suraqatu. Shikenan ya ce to ni yanzu Muhammadu ka ci gaba da tafiyarka, zan bagarar da mutane, ba wanda zai nufo inda kake, ni kaɗai na san inda kake a cikin mutanenmu, ni ko ba zan faɗa ba, kuma duk wanda na ga zai yi nan zan ce ba nan wajen na gama da nan, mu yi nan. To ya zo kuma haka ya rinka yi. Manzo Allah suka ci gaba da tafiyarsu. To wannan kaga a nan abin da nake so in ce, kaga shedan da ya wannan kamar da mutanen Najadu. To zan aka ce in ana son aka ce da mutum tsohon Najadu, to an gama zagin sa. Kada a ƙara komai aka ce da mutum tsohon Najadu, saboda shedan yayi shiga irin tasu, ya zo yayi wa addini ta'adi. Na'am. Babu qaulillahi ta'ala وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. قال ابن عباس شكركم. وتجعلون رزقكم, ku kafirai kuna sanya madadin ku gode wa Allah kan baiwar da ya baku, sai ku ɗauka ku ƙaryata wannan, ku ce ai kaza ne ya baku. Ma'ana ba ku danganta baiwar ga wanda ya yi ta, balantana ku gode masa, sai dai ku ce ai abu kaza ne ya yi kaza. To Wannan da kafirai ake, amma kuma yadda Allah ya mutane sai sun yi da gaske za su kauce wa camfi. Sai an yi da gaske za a kauce wa camfi. Eh, saboda wani abu ne wanda yake ya manne wa mutane. Shi kuma Allah abin da yake so a mayar da komai wajensa. In na neman tsari ne a nemi tsari da shi. In na neman arziki ne a nemi arziki daga wajensa. To amma ba a haka. Yanzu yanzu nan sai a ce ai saboda kaza kaza ya faru, saboda kaza kaza ya faru. To wannan sai dai waɗanda Allah ya tsare. Allah ya tsare mu. Kada ma maganar mata su ji. Eh, idan misalin kana zaune da mace aka samu ka zama mai kuɗi, to da ka ɓata mata to gori za ta maka. Bayan duk da ni aka sha wahalar, arzikin ba da ni ba ne, ba arziki na ba ne, waye waye. To wannan shi ɗan adam baka, manzo Allah ya ce baka raba shi da irin wannan camfin. Su gara waɗannan su kafirai ne ba su da ilimin. To amma in ka dawo wajen musulmin ma za ka samu irin haka. حدثنا إسماعيل حدثني مالك عن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل، فلما انصرف النبي صلى الله عليه وسلم أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكواكب، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكواكب. حدثنا إسماعيل يا زن تدمو ya ce Malik ya zantar da mu, shi kuma ya karɓo daga Salihu ɗan Kisan, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi ɗan Abdullahi, Ubaidillahi ɗan Abdullahi ɗan Utuba ɗan Mas'ud, shi kuma ya karɓo daga Yazid ɗan Khalid Al-Juhani. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sallalana, mun yi sallah tare da manzon Allah, yayi mana jagorancin sallah, salatar subhi, sallar asuba, bil Hudaybiyya, a Hudaybiyya, ala isri sama'in, ana ruwa aka yi sallar asubar. Kanat minan laili, wato amen, akwai danshin ruwa. Kanat minan laili, wato ruwan an yi shi ne da daddare. Mai sunan malam, ko za ka ɗan matsa can? Nawa ɗan ƙara matsa. Alai ina gaji. Ai Ismaila. Yawa ɗan matsa ne. Yawa ka ɗan ƙara matsa. Yawa an yi ruwan ne minan laili da daddare, kanat minan laili, ruwan an yi shi ne da daddare. Falamman sarafa annabi sallallahu alaihi wasallama, to da manzon Allah ya gama sallar, aqbala ala nasi, sai ya juyo wajen mutane. Faqala, sai ya ce, hal tadaruna ma za qala rabbukum, kun san abin da Allah ya ce? Qalu, sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzon su suka sani. Qala, sai ya ce, abin da Allah ya ce, asbaha min ibadi mu'minun bi, wannan ruwan da na yi da daddare, to akwai bayina da suka ba da gaskiya da ni, wa kafirun, akwai wanda ya butulce mun. Fa amma man qala mutarna bi fadlillahi, wanda ya ce kai alhamdulillah kaga mun samu ruwa wallahi, yanzu kaga sai mu je mu shuka, ko kuma shuka mu za ta ji daɗi, alhamdulillah mun gode wa Allah, mun samu ruwa da fadal Allah da rahamarsa.
Fazalika wanda ya faɗi wannan mu'minun bi, ya ba da gaskiya da ni. Kafirin bil kawakibi, ya butulcewa wato tarmami. Yawwa. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza, wanda ya ce an mana ruwa da lokacin kaza, bi nau'i alhamza ce ba aini ba. In ka ce nau'u shine iri, nau'u kaza, amma nau'u shine lokaci. Yawa, lokaci. To an mana ruwa da lokaci kaza wa kaza. Fazalika, to wanda ya wannan kafirun bi, ya butulce man, mu'minun bil kawakibi, ya ba da gaskiya da tarmami. Wannan ban sani ba ko yanzu mun daina mu Hausawa. Idan ana ruwa, aka yi ruwa, za ka ji wani sai ce ayya, ai ka san sarfa, ai sarfa shi ta shigo, ai ruwa sai sarfa, ai dole a sha ruwa tunda an shigo sarfa. To ai kaga wannan, ko kuma ai harsan ce ko jabha har yanzu ko, to ya kamata da Allah a daina. Yawwa Alaji, ai ka san watan August ne, yawwa watan August, eh za a ce ai ka san August ne sai an sha ruwa, haka yake. To wannan abun ba gaskiya ba ne. To tambayar da za a yi, Sahara su ba su da August? Ai August yana zuwa. To dan me idan August ne yake ruwa bai yi ba a Sahara? Wajen da suke da snow, suke da kankara, su babu August? To saboda haka wannan shine abin da shari'a take so a gane, a kafircewa waɗannan ababe, a bawa mai aiki aikinsa shine Allah. Yawwa. To a daina cewa ai ka san August yanzu aka tunda an shiga to za a sha ruwa. Balantana an yi ruwan a ce ai ka san August ne, ai dole haka za a yi ta haƙuri. Na'am. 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 To duk wannan ba daidai ba ne, saboda Allah shi abin da yake so a ban masa kayansa ne shi ke yi. Yawwa, kamar yanzu haka dai za ka ga dai mutane suna da irin wannan abin. A cikin wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakunu nasu mujiddun bayyinun fayunzilu Allahu alaihim rizqan min as-sama'i min rizqihi fayusbihuna mushrikeena yaquluna mutirna bi nau'i kaza. To wannan irin wannan magana ce dai, irin ta ce dai. Akwai hadisin da yake cewa wanda Muslim ya rawaito, ma an'amtu ala ibadi min ni'matin illa asbaha fariqun minhum kafirin biha. To wannan yana da kyau shi ma mu ji ma'anarsa. Ban yi wa mutane wata ni'ima ba face sai an samu wasu mutane sun kafirce wa wannan ni'imar. Zan ba ku misali. Abinda ake so ga mumini, idan sai ya zamanto buɗe, kunnensa yana ji, hankalinsa yana aiki, zuciyarsa tana tare da ubangijin shi. Wannan shi ake so. Zamani Allah ne ke zuwa da shi. Amma idan mutum bai yi wannan ba, abu ya zo bai awaitar da waɗannan gaɓoɓin nasa ba, to abin da zai faru sai wata ni'ima ta zo sai ya butulce mata, ko ya ƙi amfani da ita, ko ya ƙi danganta ta ga Allah. Yanzu zan ba ku misali abin da ya faru shekarun baya, wajejen 1950 zuwa da 55. Ina san lokacin ne ai famfo ya soma zuwa. Eh? A Alhaji da awani nan, Alhaji Hassan dai, sai dai Alhaji Hassan. Mu ne yanzu ana magana shekaru Alhaji Hassan za mu bawa.
To shikenan lokacin da famfo ya soma zuwa da lantarki, ai kaga mutane wasu ba su awaitar da hankalinsu ba, kuma ba su ainihin wato rataye zukatansu da ubangijinsu ba. Domin ba za ka zamanto kana hukunci da jahilci ka ce kuma zuciyarka tana rataye da Allah ba. Ba ilimi ba ne. Saboda haka mutane da famfo ya zo sai ya zamanto aka ƙi famfo saboda wanda ya zo da famfo. Wannan ba daidai ba ne. Abu mai kyau mai kyau ne kowa ya zo da shi. Abu mara kyau mara kyau ne kowa ya zo da shi. Yanzu misali, daidai ne dan mutum yana ambatan Allah a ce a kyamace shi. Maganar ta fito? Yanzu ƙwarzaba da haddaba da kyarar da ake wa 'yan ɗariƙa, akwai abin da suka zubar wa wani? Akwai wani saɓon Allah da suke yi? Saboda ambatan Allah ne da suke yi. To abin da mutane ba sa ganewa a nan shine, kamar yadda na faɗa, abu mai kyau mai kyau ne kowa ya zo da shi. Abu mara kyau mara kyau ne kowa ya zo da shi. Mun manta da shaiɗan lokacin da aka sa Abu Huraira ya tsara abincin sadaka, shaiɗan ya zo zai yi sata, Abu Huraira ya kama shi. Na ɗaya ya yi masa magiya, ya ce ba zai koma ba, bai ɗauki abun ba, ya ce ba zai dawo ba. Kashe gari annabi da ya je, da Abu Huraira ya je gaida annabi, ya ce Abu Huraira ya wajen abincin musulmi? Ya ce annabi ai yana nan lafiya lau. Ya ce to ya kai da baƙonka jiya? In gaya maka yadda kuka yi ko kuma za ka gaya min? Ya ce annabi gaya min. Ya ce ai can salamainin dare sai wani ya zo ma da buhu zai ebi abinci, sai ka kama shi, ya marairaice maka, ya ce wallahi yana da ci ma zaune ne, yana da yara ne, waye waye, ya yi haƙuri, amma tun da haka ne ya yi haƙuri, tun da ya ce sai ya kai shi wajen annabi, kada ya ba zai dawo ba. Ya ce ba haka kuka yi? Ya ce wallahi annabi haka muka. Ya ce to ƙarya yake, zai dawo gobe. Goban kuma ya dawo, suka yi haka. Da Abu Huraira ya je gaida annabi, ya ce yaya mutumin naka, in gaya maka yadda aka yi ko za ka gaya mace? Annabi ai sai ku gaya man. Ya ce ga yadda aka yi. Ce wallahi haka aka yi. Ya ce ƙarya yake, zai dawo. Ran na uku ya dawo, Abu Huraira ya ce kaga kakka mai da ni mutumin banza, yau duk tsiyarka sai na kai ka wajen annabi. Ya ce to kaga tunda abin ya zama haka, i haƙuri, zan gaya maka wata addu'a, in dai ka yi ta ba abin da zai same ka da daddare, amma da sharaɗi kakka kai ni wajen annabi, komai ba zan sake dawo maka ba. Abu Huraira ya auna ya auna, ya ce to shikenan gaya min addu'ar. Ya ce in za ka kwanta bacci ka karanta ayatul kursiyu, ba abin da zai same ka. Kashe gari ya zo wajen Abu Huraira, ya zo ya gaida annabi, sai ya ce yaya baƙon naka? Ya ce annabi ai kaji kaji yadda muka. Ya ce gaskiya ya faɗa amma ƙarya yake, ba gaskiya ya faɗa cewa in aka karanta ayatul kursi haka ne, amma ƙarya yake sai ya sake dawowa. Ka gani a nan me nake so in bayyana? Abu mai kyau kowa ya zo da shi sunansa mai kyau. Gashi shaidan ya zo da ayatul kursi ya bayar, annabi ya ce haka abin yake, gaskiya ne. To balantana jikan Shehu, jikan manzan Allah, sharifi, makarancin alkur'ani, malami, na tsatsan mutum maftuhi, ya zo da abu, kuma a zo a ce shine dalilin da zai sa a ƙwarzabi mutane ba su zuba ba su ɗar ba. Ai abu mai kyau sunansa mai kyau. Na biyun abin da nake nufi da wannan maganar, bature kafiri ne, lalle haka yake. To amma ba a ce in kafiri ya zo da abu mai kyau kada musulmi ya aiki da shi, ya amfani da shi ba. Ba a faɗi wannan ba. Ta ina Allah ya nuna mana wannan ne? Ta inda yake cewa ta'amukum hillul lahum wa ta'amuhum hillul lakum. Eh? Kaga inda ana so a yanke alaka tsakaninmu da kafirai ne gaba ɗaya, sai a ce ba ku ba su. To amma an ce abincinsu halal ne wajen ku, Abincin ku halal ne wajen su. Kwa iya auren matansu, amma kwa iya auren mata waɗanda suke kafirai. Ta ai kaga wannan ba wai an raba alaƙa tsakanin musulmi da kafiri ba ne. Sai dai idan kawai an samu me kafirin da ya ce ba za a yi addini ba, ba a isa a bauta wa Allah ba, wannan kuma sai a ce da shi maganar tasa ba haka take ba. Yawwa. To saboda haka idan bature ya zo da famfo, bai kamata a samu hankalin musulmi ya ce ba za a yi amfani da shi ba. Idan ya zo da lantarki, bai kamata a samu hankalin musulmi ya ce ba zai amfani da shi ba. Amma ai an yi wannan a nan. An yi wannan a nan. Idan mutum aka sa masa famfo a gidansa, abokanansa wajen hira za a sai a dinga cewa, wane kaji musibar da ta samu wane? Ce me ya faru? An sa masa famfo. Ce famfo kayan kafiran, to Allah ya sa mu cika da imani. An yi wannan a nan. Amma aka zo aka ci gaba da wayar da kan mutane, alhamdulillah yau gashi salula da ta zo ba wanda ya ja. Eh? Ba wanda ya ja salula da ta zo. To haka ake so musulmi mu ya fahimci cewa abu mai kyau mai kyau ne, kowa ya zo da shi. Abu mara kyau mara kyau ne, kowa ya zo da shi. Yawwa. To sai wanne? Babun la yadri mata yaji'ul matar illa Allah. Wannan nuda za ta yi babe zai bayani akan cewa ba wanda ya san, ba wanda ya san yaushe za a yi ruwa sai Allah. Wa qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce ya karbo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khamsun abubuwa guda biyar, la ya'lamuhunna illa Allah, ba wanda ya san sai Allah. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مفتاح الغيب خمس لا يعلمها إلا الله، لا يعلم أحد ما يكون في غد، ولا يعلم أحد ما يكون في الأرحام، ولا تعلم نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، وما يدري أحد متى يجيء المطر. الحديث. حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف يا زن تدمو، قال يتي حدثنا سفيان، سفيان يا زن تدمو عن عبد الله بن دينار، يا كبو عبد الله بن دينار، عن ابن عمر، يا كبو ابن عمر قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله tsira da amince tabbata gare shi ya ce miftahul ghaibi, mabudin gaibi khamsun guda biyar ne, la ya'lamuha ba wanda ya santa illa Allah sai Allah. To a nan la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya santa sai Allah. To sai ka ƙara da sai dai wanda Allah ya sanar da shi, shine cikon karatun. La ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya santa sai Allah, sai ko wanda Allah ya sanar da shi. Alimul ghaibi la yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasuli. Saboda kaga kenan ashe gaibi Allah shi ya san shi, ba shakka akan wannan, amma yana sanar da wanda yake so a cikin bayinsa. Yawwa, kuma mu gane cewa sanin gaibi ba wai shine cinyewa ba, a'a, rashin sanin gaibi wani lokaci rahama ce, alkhairi ne. Ina san Malam Alƙadir, na tuna da wani wata hikaya da na taɓa ba mu. Wani sarki ne aka yi, sai ya kamu da rashin lafiya ta jiki, ya zama jikinsa kullum yana haɓaka, yana haɓaka, yana haɓaka, abin ya dame shi. To sai aka ya ce a samo mai magani, aka rinka kawo magani, aka rinka kawo magani, ya sha har ya gaji da shan magani. Sai ya ce da fada, sai ya ce kai, ina so in sanar da ku na gaji da shan maganin nan, wanda duk ya zo da magani ɗayan biyu ne, In ma in warke in ba shi duk abin da yake so, in ma in kashe shi in ban warke ba. To shikenan sai wani mutum sai ya samu labari, sai ya zo ya ce ai shi yana da magani. Aka ce rufawa kanka asiri, ya ce a ba magani ba ne, ina da shi. Aka ce idan fa sarki bai warke ba mutuwa za ka yi. Ya ce na yadda. Aka kai shi wajen sarki, aka ce ranka ya ga wani ya ce yana da maganin ciwon da yake damun ku. Ya ce to kun gaya masa sharaɗinmu? Aka ce ranka ya an gaya masa. Sai ce to shi kenan. Sai ce to ranka ya maganin nan kafin in bayar ina da sharaɗi. Ya ce me sharaɗinka? Ya ce za a fita a banni daga ni sai sarki minti ɗaya tak. Daga ni sai sarki amma minti ɗaya tak nake buƙata. Shikenan fadawa suka duba suka ga dai ko da ƙarfin toba abin da zai wa sarki cikin minti ɗaya. To sai aka fita. Da aka fita sai ce sai je kusa da kunnen sarki. Sai ce ranka yadda ya saura kwana 40 ka mutu amma ka a gaya kowa. To shi kenan ya koma wajen zamansa. Minti ɗaya ta cika sai mutane suka zo aka shigo. Sai ce to ga wannan in sarki zai ci abinci a sa masa, wannan in sarki zai wanka a sa masa, wannan kuma a dinga yi wa sarki hayaki da daddare. Shikenan aka yi kwana ɗaya. Sarki kullum abin da ke tunaninsa saura kwana 39, saura kwana 38, saura kwana 37, saura kwana 30 da haka dai haka dai har yana kirgawa har ta kai gobe ne kwana 40. Saboda haka ya ce to da safe ne ko da yamma ne, wani ƙarin firgici. Kafin wannan muddar sarki ya zabge, ya zube, ya kaɗe, duk ya rame. To shi kenan ran kwana 40 ta cika, ya ce to yau ne fa. Azahar ta yi, la'asar ta yi, magariba ta yi, isha'i ta yi, ya ce to ko tafiya asuba ce. Har dai aka yi asuba gari ya waye 41. Fada ta cika sai ce aje a kira musu mutumin nan. Yana shigowa sai ce jama'a ai man godiya wajen sarki, ya jikin sarki? Aka ce a jiki yayi sauƙi, ai jikin sarki yayi kyau. To a nan a ɓoye gaibi ba alheri ba ne? To saboda haka sanin gaibi ba wai shine cinyewa ba. Yawwa, ba shine cinyewa ba. Amin amin. Yace a mabuɗin gaibi, a Muhammad dan Yusuf ya ce Sufyan dan Abdullahi dan Dinar ya ji daga Sayyidi Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mabuɗin gaibi biyar ne, la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya san sai Allah, sai kuma wanda Allah ya sanar. Shine nace a ƙara da shi. La ya'lamu ahadun mata ma yakunu fi gadin, me zai faru gobe ba wanda ya sani. Amma mu lura da abu ɗaya a nan, za ka iya an baka dama a matsayinka na mutum ka ce gobe zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Kana da wannan damar yau a matsayinka na mutum ka iya kai wannan. Amma me zai wakana baka sani ba, baka sani ba. Dan tayu a wayi gari Allah ya ɓoye wani abu sai da safe zai bayyana shi, wanda zai hana ka yin abin da ka shirya. To kaga wannan yana daga cikin abin da Allah yake magana akan wannan. Kada mutum ya ruɗu da wannan. A nan nake tunawa da wata magana da Shehu Ibrahim ya gaya wa Shehu Abdullahi Yas da kuma Shehu Tijani Yas. Kowanensu ya gaya man, kowanensu ya gaya man cewa ga yadda Shehu ya gaya masa cewa ashtibir rahata an ko min qamusa hayatika. Ma'ana kana da damar da zaka ce zan yi kaza gobe, ƙarfe kaza zan yi kaza, ƙarfe kaza zan yi kaza, jibi zan yi kaza, ƙarfe kaza, gata kaza, gata kaza, Za ka iya ka shirya program naka na wata ko na shekara ma, duk za ka iya kai. Wannan ya halitta, ba kai illa ba. Shehu Ibrahim to a nan ne yake cewa idan kun tsara wannan tsarin, gobe zan yi kaza, ƙarfe kaza zuwa kaza zan yi kaza, to daga kaza zuwa kaza zan huta, daga kaza zuwa kaza zan yi kaza, daga kaza zuwa kaza zan yi kaza, daga kaza zuwa kaza zan huta, jibi zan yi kaza, haka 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 haka. Yace to duk inda ka sa zan huta zan huta, soke sa wani aiki a wajen, domin duniya ba hutu. Yawwa, duniya ba hutu, gidan aiki ne. Allah cewa wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki. Wannan maganar da Allah ya faɗa ba kunnen ɗan adam ba ne kawai ya ji ta, duk gangar jikinsa ta ji ta. Saboda haka za ka iya cewa ɗan adam hutu a wajensa canjin aiki shine hutu. To ai yanzu misali, ai ana ganin kamar bacci shine hutu ko? To idan kai awa 8 ko 9 kana bacci, ta 10 ya za ta kasance? Jikinka ciwo za ka yi, ka gaji, dole ka tashi. Kaga ka gama wani aiki ka tashi za ka kama wani aiki, ashe aiki kake. To yaya lokaci da ɗan saura? To babu wanda ya san, la ya'lamu ahadun ma yakunu fi gadin, ba wanda zai san abin da ke gobe. Wala ya'lamu ahadun ma yakunu fil arham, ba wanda ya san abin da ke mahaifa. Wani zai ce da ni, ah to ai malam ana scanning ko? To tambayar da nake, a tambayi wanda zai yi scanning, wannan da ka gani wannan matar, eh za ta haifi ɗa mace ko ɗa namiji, to dan Allah shekara nawa ya macen za ta yi, shi namijin shekara nawa zai yi? Za a ba da ansa? Menene arzikin ita wannan macen, waye mijinta, a ina ne za ta mutu? Shi wannan idan namiji ne shekara nawa zai yi, meye aikin da zai yi? Kaga wannan a bawa Allah kayansa. Wannan sikainin da ake yi a ga alama, shi sikainin alama ce kawai, ba wai sanin actual ɗin abin da ke wajen ne ba. Kamar masu focus ne, a ce gobe ana ji waje kaza za a yi ruwa, za a yi wannan focus ne, alama suke gani. Ita kuma alama takan zama holoko, alama takan zama holoko. Holoko shine hadarin kaka. Wala ta'lam nafsun, rai bata san ma za ta taksibu gadan, me za ta tsorurta ba gobe. Wa ma tadri nafsun, rai bata san bi ayi arzin ta mutu, a ina ne za ta mutu. Wa ma yadri ahadun, ba wanda ya san mata ya ji'ul matsar, yaushe ruwa zai zo. Idan ka ce masu focus suna faɗa gobe in Allah ya kai mu garin Kano za a yi ruwa mai kaza kaza kaza, garin kaza za a yi kaza, to tambayar da za a yi, ka tambayi masu focus ɗin, galan nawa ne ko drum nawa ne. A bawa mai aiki aikinsa Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.